Dattijai da muke haɗe da su a wannan guri, manya-manyan mashahuran ƙari'ai, alarammomi waɗanda suke cike a wannan guri, gurguzun masoya shugaba wanda muka haɗu a nan kuma muka saba haɗuwa a nan duk shekara. A zo a yi mintuna ba su fi mintuna 60 ba, sai dai a wannan zaman da ake yi, wato wata kalma ce da Shehu Ibrahim yake cewa yasiru na sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusi yushbihuna suhura. Duk wani mutum a duniya idan aka zo ana labarinsa, duk wani karatu a duniya in aka zo ana yin sa, to da mai biya karatun da mai sauraro duka a buɗe kuke. Amma shi wannan karatun da za mu biya, shi da an fara yin sa ba a gurin ake ba, tafiya ake yi. Tafiyan ma ta fi tafiyar jirgi, ta fi tafiyar mota, ta fi tafiyar duk wani abu mai gudu da ka sani. Domin in kana zancen manzon Allah cancakan tafiya kake yi, kuma tafiyar wato tafiya ce ta halarar tsarki. Yanzu ba alarammomi ne a nan suke ta karanta ƙur'ani ba. Ƙur'anin nan a bakin wa aka ji shi ne? Waye ya zo da ƙur'ani? To ka san yadda tsarin yake. Kowane abu a duniya idan Allah yana so ka amfana da shi, kowane abu, sai Allah ya buɗe maka ka dinga ganin wani abu a jikin wannan abun da waninka baya ganin wannan abu. To kai an nufe ka da ka amfana da shi. To lamarin bai sauya ba dangane da abin da ya shafi halarar shugaba. Yasa nake mamaki, za a faɗi annabi kuma a ce wai dan Allah a yi shiru. Magana ta yiwu? Ka san shugaba kuwa? Ka san waye shi? Girmansa ya raɓo zuciyarka? Nana Aisha ta ce fa akwai dabba a gidan annabi. Idan shugaba ya shigo gidan to ba za ta ƙara motsi ba. Ba ma turke a tare da ita. In shugaba ya shigo to turke ya same ta. Sai ta sunkuyar da kai ko ta'adduban ma'a Rasulillahi. Dan ladabi tare da shugaba. Dole sai an farka wallahi. Dole sai mai bacci ya tashi. Yau duniya fa ta zama rana. Duk inda ka shiga rana ce za ta mamaye ka. Yau inuwa guda ɗaya ce ta rage. Shine sayyidul wujudi. Shine insanu ainul wujudi wasababu fi kulli mawjud. Shine wannan annabi wanda shine ƙarar Allah ya gaya mana ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da na aiko ka ya Rasulallah. Da Allah ko ya ji maganar nan. Ba fa maganar wani malami ne na can farkon duniya ba. Ba maganar wani gidan jarida ba ne. Ba maganar wata masarauta ba ce ko wani shugaban ƙasa. Wanda ya halicci sammai ishata ƙirarta, ya halicci dare, ya halicci rana, ya yi mutum, ya yi aljan, ya halicci sammai da ƙasai, ya yi su ma a dunkule don ƙarfinsa ya ce na ɓara su gida biyu. Shi ne ya kalli shugaba Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da Allah idan mun tashi daga karatun nan, ka je za ka kwanta, ɗauko wannan ayar da na faɗa kai ta juya ta kana tafakkuri a kanta. Ka ji cewa idan Ubangiji ya buɗe maka wani abun akan shugaba, nan ba za ka tashi daga shimfiɗan nan ba. Za ka gane matsayinsa ya fi ƙarfin duniya, ya fi ƙarfin ko'ina. Wanda isan mai da ƙasai ya halicci kaunu min awwaliha ila akhiriha, da yake cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wanda yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda yake sammai da ƙasai zai zo gabana bai isa komai ba, ina matsayin bawa. Wannan sarkin mai kibriya unna shine ya kalli shugaba ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba sai dan ina niyyar ganin ka kurin a cikin kaunu in ji kansu don wannan zuwan naka. To wannan yaya yake? Wannan shine wanda za a zo zancensa a ga kana surutu? Wannan ne za a yi maganarsa a ce dan Allah dan annabi kai shiru? To kai ɗin wani iri ne? Kuma shi ne fa wanda Ubangiji ta kowace ƙofa a sauko ƙasa, a bi tsakiya, a hau saman sama. In ta ƙasan ne ima bayani don ka gane komai ƙanƙantar ka. In ta tsakiyar ne i maka bayani ko za ka gane. In an je saman saman da ba wanda ma isa ya shiga nan gurin, ya yi zancensa shi kaɗai akan masoyansa. Shi ya sa ‘yan uwa, haɗuwa irin wannan ba haɗuwar wasa ba ce. Zama irin wannan ba zaman wasa ba. Lamarin shugaba wanda Allah ya ce sai ka so shi sama da komai. Eh? Ko dubban makarantawa ka iya karanta suratul ahzabi? To in baka gama baka iya ba, a nan akwai gangaren ƙwararrun makarantan Ƙur'ani, ka je su koya ma me suratul ahzabi ta faɗa. In ka gama ka ce to alaran ma biya min suratul hujurat, gaya mun ka karanta mun suratul hujurat. In ka gama ka ce karanta mun suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah. Yanzu abin da nake yawan gaya wa mutane, billahi allazi la illa huwa, kar ka yadda ka je gaban Allah ya duba ka, ya duba zuciyarka, ya ga baka damu da shugaba ba. Billahi allazi la illa huwa, baya ga nan babu abin da zaka nuna masa kuma ba zai karɓi komai ba, don komai ya hargitse, ba zai yadda ba. Kullum sai ne wa mutane bayani. Yanzu a cikin ƙur'anin nan da makarantar nan suka biya mana, ba a ciki Allah yake cewa inna ardi wasi'a? Fassarar shine ƙasa ta mai faɗi ce. Wace ƙasar yake nufi? Ba wannan ba wacce muke kanta. Allah da ƙarfin ikonsa ya ce ƙasan nan ba ƙarama na yi ta ba, na yi ta mai faɗi. To je ka bi faɗin ƙasa, kaga za ka iya ritsa shi. Ka je ka bi ka auna ka gaya faɗin ƙasar yake, za ka iya ganewa ko ba za ka iya ganewa ba? Zai ganu? Ba zai gano ba. Inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. Daga nan shi kenan. Duk ma inda zai kuma faɗar ƙasar akan dai kawai ya buɗa ta ne. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasan nan na Ni na shimfiɗa ta. In ne wa kaina jinjina da na shimfiɗa ƙasar, in ji Allah. Ƙasa ya ce ya buɗa ta, shike nan fa. Waye ya isa ya san girman ƙasa? Yanzu a kwanakin nan bama-bamai nawa aka fasa a duniya? Za su irgu? Mun taɓa jiyo ƙara ɗaya? Me ya janyo? Ba faɗi ba ne? Da kalma nan guda ɗaya ta cewa inna ardi wasi'a. Ya ce ƙasan nan akwai faɗi. Masu kimiyya suka auna, suka auna, sai suka gano cewa ƙasa kaso 71 duka ruwa ce. Kaso 71 ba gurin da ɗan adam zai zauna, duk ma ruwa ne kurun ya mamaye ta. Kaso 71. Kaso nawa ibari kenan? Ba 29 ba? To kaso 29 shine ba ruwa, shine tsandaurin ƙasa inda ɗan adam zai iya yiwa irayu. To a kaso 29 nan sai ka ɗauko taran, ita 20 ɗin ka bata. Ita taran ita ce tun da aka fara halittar ɗan adam da dabbobi da tsirrai har yanzu ba a cika biyar a cikin taran ba. Haka za a busa ƙaho, taran nan bata cika ba. Sauran 20 ɗin fa? Saboda ya ce inna ardi wasi'a. To yanzu da Allah, in dai ka san wannan ma'aunin na Ubangiji, in ka je yana cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, shi kuma wannan ya yake? Yace wanda suke gaisa wannan da kai ya Rasulallah, na rantse da girma na da buwayata da ni suke gaisa. Wannan hannun nawa ma shine akan saman hannunsu. Hannun annabi ne fa. Ya annabi yake to? Akwai ma'auni? Ba ma'auni. Da haka shi ya san yadda yi shi. Shi ya san yadda yi shi. A matsayinka na mumini, idan aka faɗi sunansa ya kake ji? Auna kanka akan wannan mizanin. Me kake ji a zuciyarka? An ce mai gaskiya ne, ya kake jin gaskiyarka? An ce mai haƙuri ne, wannan ƙaunar tasa da ya ce sai ka so shi sama da uwa da uba, wannan san na lafiya ne? Sai ka so shi sama da ɗan da ka haifa a cikin cikinka, in ka watsa shi baya, shugaba ya dawo gaba. Malam, ya mu shirya da kyau, mu farka, mu komo kan hanyar da Allah yake so a bi, mu girmama shi, kar mu wasa, mu shagalta da kawunanmu. Yadda ka san in kana da abunka da ake, kana da dabbobi, kullum tarairayar su kake dan su rayu su kyau su gyaru. Kana da 'ya'yanka, kullum tarbiyyar su kake, kana kula da su don su rayu su taso su aminci. To mahabbarka da manzan Allah ma so ake ka lura da ita, ƙaruwa take yi ko baya take yi? Ya kake ganin sa? Wannan fa shine ma'anar zaman ma'ana, shine ma'anar a yi munajati da asirin zuciya. Don duk wani abu da ka sani tatsuniya ce, wucewa zai yi, tarihi ne. Ka yi mulki, ka yi ƙasaita, ka yi gwamna, ka yi mun je wata gaisuwa mala, muka gaisa da wani bawan Allah. Wani ya ce da ni gwamna ne fa. Na duba na ga tsohon gwamnan da ya sauka ne. Abin tausayi, lokacin ya wuce, abin ya zama tarihi.
Ya zama yau gashi a gurin wannan ma ture shi yake, wannan ma ture shi yake. Eh? Sanda yana kan kujerar zaka iya matsa kusa da shi? Zaka ce a sati ɗaya zaka samu damar ganinsa? Yanzu fa ba abin ya sauka ba. To muku shugabanmu Allah ce yake da shi, walal akhiratu khairul laka min al ula. Kullun ko yanzu nan ƙarfe 10 matsayin da itashi a ƙarfe 11 ya koma, to ya fi na ƙarfe 10. Haka matsayinsa na yau ya fi na jiya, matsayinsa na gobe ya fi na yau, matsayinsa na jibi ya fi na gobe. Haka yake ta tafiya. Shugabanmu ba dama, shi da Muhammadu ba wasa ba. Shugaba Muhammadu nan Allah ya tare komai, nan Allah ya jibge komai. Duk sanda wani abu ya faru, Ubangiji saboda ya nuna wa mutane matsayin shugaba, har sai yi musu bayanin ma da sai dai su ce sun sallama. Amma wane su za su iya gane wannan jalala ta shugaba malam? Kuma wallahi in baka gan shi da wannan idan ba, a gun Allah ba kai komai ba. Su Abu Jahil ba sun gan shi ba, amma da wani idan suka kalle shi? Eh? Su kawai suna ganin sa ne mutum ne kawai a cikinsu. To wannan idan da shi Allah yake so a kalle shi, shi tsatsarkan bawa ne. A gurinsa Allah ya tare komai. Malam, shi Allah ya bawa komai. Duk mafatu kunuzul arziki Allah ya bawa. Limamin munafukai dan Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da shugaba ya shiga Madina zuwa idan ga gidajen masu kuɗi, ina cewa shugaba fa ya zo, ina faɗa sunan manzo Allah, ina cewa kar a taimaka masa da ko abu ɗaya. To kaga mutum bai bako, an rufe hannun taimako a hannunsa, ina zai samu gurin zama? Allah ya ce da manzo Allah, humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah ya ce, ya Rasulallah, ka ji abin da Ubay dan Salulu yake cewa. Sai ya ce da masu kuɗi, wa kar su taimaka maka, ko da kwandala kar su taimaka maka, har sai kun watse kun koma garinku. Sai Allah ya ce, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Ya Rasulallah, wai Ubay dan Salulu bai san taskokin sammai da ƙasai ba hannuna suke ba? Yanzu kai da zan danka wa taskokin sammai da ƙasai, ina ruwanka da kar ma kowa ya baka komai mana. Yanzu kamar mutum ne yana da'awar wallahi wani bai san bashi komai ba, kuma iya abin da zaka bashi watakila 10,000 zaka bashi, to sai kuma aka bashi tiriliyan 10. Yanzu wannan goman da zaka bashi, waye mahaukacin a ciki? Eh? Allah ya ce da manzan Allah, ina ruwan kama da shi? Baka san taskokin sammai da ƙarshe suna hannuna ba? Kar wani ya baka komai mana. To ai can malam sai muka ji hadisi yana cewa ututu mafatiya khaza'inil ard. Ai sai tuni ma Allah ya aiko masa da mukullan ƙasar gaba ɗaya. Yace an bani mabuɗan taskokin ƙasa duka. Ce waju ilat fi yadi, kuma suna cikin hannuna nan gaba ɗaya. Shugabanmu haka yake. Shugabanmu haka yake. ‘Yan uwa, lokaci yayi nisa, rayuwa ta ja da kyau, kuma kowa yana da wani karatu wanda ba zai yiwu a ce baka san wannan karatun ba.
Karatun kuwa shine akwai ranar tafiya. Kuma abin tausayin, kowa bai san ran da zai tafi ba. Wannan shine bisa nasiha nake tunawa 'yan uwa. Kana tafi, in ka je za ka kwanta ka yi tunani. Ce wai shin yanzu ni a kan doron ƙasa ma tukunna, ina na dosa? Yaushe ne ran da zan tafi? Wani bawan Allah, a tafiyan nan da muka yi zuwa ziyarar manzo Allah, na shiga, na je ziyarar wani ɗan uwa, na gan shi a lifta. Za mu hau sama, da yake can ka san wani abu za ka shiga sai ya ja ka ya kai ka sama. To mun shiga za mu sauko, shi ma ya danna, sai gashi ya shigo. Mun sauko da shi muka yi sallama ya wuce muka wuce. Kuma sai na duba na ga ana jana'izarsa yau a waya kuma na gani. Ya mutu. Wani ɗan uwa ran da za mu tafi Madina ya zo mun yi sallama. Na ce za mu haɗu, akwai maganganu da za mu yi idan mun dawo. Mun ɗora ɗan bama na wasu maganganu. Ina dawowa ana cewa yau ake sadakar bakwai ya mutu. Wannan fa shine siffar wannan filin da muke ciki. Tafiya zai yi. Ita kuma wannan tafiyar tsananin musibar nisanta ne yake sawa kamar ake ganin mai sauƙi ce. Ma'ana fa kai da ƙara ganin wannan mutumin fa har abada. Sai dai kuma in Allah ya rubuta za ku shiga aljanna sai kuwa. Amma ka kuma ganin sa ya ku. To wannan ita ce siffar filin da muke rayuwa. Kuma wani gu za ka. Wannan gurin kuma akwai kayan da ake buƙata ka tafi da su. Akwai kayan da ake su suke ci a can. Akwai hajar da in ka je da ita ba za a karɓa ba. Akwai hajar da kana zuwa ita ake nema. Kana shiga, wannan kalma ta ishe ka. Ce ma ilmuka bi hazar rajul. Ka san wannan? Ka san wannan? Me ka sani game da wannan mutum? Ba ku abin da za ka gani sai Annabi Muhammad. Shugaba Muhammad. Malam, tun da ka ji Allah ya sa masa wannan sunan, ka shiga hankalinka. Tun da ka ji ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun. Ka ji ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. To shiga hankalinka. Ka tashi daga baccin da kake yi. Ka san cewa akwai aiki a gabanka. Shi Allah yake so. Shi Allah yake so. Duk inda ikewaya nan ne da Allah take. Wa'anda ba su je yaƙin Tabuka ba, a ƙur'ani kowa ba ya ji bala'in da aka yi musu ba. Eh? Irin suka Abu ɗan Malik. Har a ciki fa za ka ji Allah yana wa ala salasatin lazina khullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Ko? Ba Allah ne ke faɗa ba. Allah yana maganar waɗanda ba su bi manzan Allah Tabuka ba. Kuma su ba munafukai ba ne. Dama ya ce su munafukan duk wanda ya koma ɗin nan Allah ce sai ya sa shi a wutar jahannama. To akwai waɗanda su kuma ba su je yaƙin ba, amma kuma ba munafukai ba ne. Malam, sun gamu da tashin hankali. Sai da Allah ya aiko cewa kar wani, kar in dai ka yarda da Allah to in ka ga wa'annan mutanen ka kai musu magana. Sai da aka kwana 50 ba a yi musu magana.
Suna cikin wani mawuyacin hali. Me yasa shugaba ya tafi Tabuka, su kuma ba su je ba? Allah ya yi alkawarin narko ga dukkan wanda ya saba bai bi manzon Allah ba. Saboda ya shugaba zai fita, kai ka zauna, sai ka fita. To da suka ji haka, sahabbai masu ƙarfin imanin nan suka ce ba yadda za a yi nan gaba idan fita ta kama mu yi wasa. To sai zama dan Allah ya nuna wata ƙa'ida, sai zama yaƙi na gaba kuma da za a fita, shugaba ba za shi ba, shi zama zai yi a gida, zai tura waɗansu. Malam, da aka zo fita ba sai aka ɗaɗe gaba ɗaya ba, kowa yana tsoron kai faɗa wancan tarko na Tabuka, kowa shirya ya fita, amma shugaba fa yana gida, shi bai tafi ba. Malam, ba sai ga aya ba: ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Sai kuma Allah ya daina cewa, ya na ga duk kun fice gaba ɗaya, ina za ku? Ga shugaban yana gida, kowa ya fita. Yanzu kuma ba so yake a fita ba kuma gaba ɗaya. Wannan sai shugaba mana. Ya na ga duk kowa ya fita kuma yanzu ga shugaba a gida? A'a, ni ban yadda da haka ban ji Allah. Wasu dai su ja jikinsu su tafi yaƙin nan, amma lallai wasu su dawo su zauna, shugaba yana gida. Shugaba yana gida. Ku dawo gida, ku zo ku zauna. Ya za ku tafi ku bar shi shi kadai? Duk kuma ba wani ne yake masa wannan aikin ba, Allah ne. Da ka san me ake nufi in an ce Allah, to in an faɗi sunan Sidi Muhammadu ka faɗi yanzu wallahi. In ka ji sunansa ka ke ci da kuka. Saboda haka magana ce ta Allah, saƙo ne daga Allah, maganar Allah ce wacce Ubangiji yake yi da bayansa akan su kiyaye masa alfarmar shugaba Muhammadu. Bai taɓa ba wa wani ɗan adam dama yi wasa da shugaba kamar sakan ɗaya ba. Isa ka je yana cewa fa ku yi masalati, ku yi masalati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Tun da ku ga na yi shi a haka, ku yi masalati, kai tai kai tai, Allah ne ce kai, to kai tai masalati. Idan kayi salati, kayi salati, sai kuma can ya kuma ciya da kai, allazina amanu bihi wa azzaruhu wa me wa nasaruhu, sannan me kuma wattaba'u nuran lazi unzila ma'ahu. La ce ulaika humul muflihuna. Allah ce ban halicci wani mai babban rabo a duniya ba sai wanda ya yi imani da Annabi Muhammadu, sai wanda ya ƙarfafa Annabi Muhammadu, sai wanda ya taimaki shugaba. Allah ya ce ba wani mai babban rabo a duniya sai su. Ya kuma ce da shugaba Muhammadu ga ya musu, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ko ba haka ba? Kowane annabi sai dai kaji ana wa ila adin akahum huda, wa ila samuda akhahum saliha, wa ila madyana akhahum shu'aiban. Shi ko ce Allah yake qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabinku ne gaba ɗaya, har su Shu'aibun ma ni annabinsu ne. Shine nabiyul anbiya'i, annabin annabawa. Allah ne faɗa, ba karatun jarida ba ne, karatun jarida ba ne. Ka gaya musu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni kadan Allah ne Zuwa gare ku duk gaba ɗayan ku. Allah ya kare musu bayani, allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah sun gane waye ne kuwa? Inda allazi lahu mulku samawati wal ard. To kai jakada na ne, duk abin da ka faɗa ni na faɗa, in ji Allah. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu. Ubangiji da kansa sai ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Yace wattabi'u. Kun ga abin da zan gaya muku, in ji Allah, ku fa ba annabin nan. Allah ne fa faɗa, wattabi'u, ku fa bi shi fa, la'allakum tahtaduna. In kun bi shi za ku shirya, in kun bi shi za ku shirya. To wai dan girman Allah, wai kunnuwa ne ba mu da su, zuciyar ba ma gane? Allah yana cewa wai ba su da ido ne da suke gani, ba su da kunne ne da suke jin magana? Saboda haka zaman mu irin wannan ya amfane mu, ya amfane mu, ya mana fa'ida ta inda za mu samu stamp daga Allah yadda mu masoyin shugaba ne. Mu so junanmu saboda Allah. Hanya in ba ta annabi ba ce, ba ta da kyau. Duk abin da ka sani a duniya sai annabi. Ɗazun nan makaranta maganar sai na Abdullahi dan Mas'ud ce inna ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko me a duniya in kaga an yi shi an ci nasara, annabi ne yi wannan abu. In an bi shi nasara ake samu, in aka kauce masa faɗuwa ake yi. Da aka ɗan uwa, tsakaninmu da shugaba, babban saƙon da zan bamu, babban saƙon da zan kira mu a kansa shine ka lura da rayuwa da kyau, kuma duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka gane cewa iya nan za ku yi mu'amala da shi. Ranar da aka asuba aka ce wani fa Allah ya man rasuwa, to babban abin da za a yi maka shine a ɗauke ka a raka ka. Wanne ne da fitaccen amininka ice dan amintar da take tsakaninmu da wani, ni a bakin kabarin zan zauna ko a samu a ciki tare? Zai yiwu? Magana ta yanki. Ka gane kai kaɗai za ka tafi, to tafi da abin da zai ma amfani. Ya zama tsakaninka da sha'anin shugaba akwai wani sirri da kowa bai sani ba. Kuma tashi da duhun dare kai tai wa annabi salati. Idan kana cikin mutane ma, a can ƙahon zuciyarka kana munajati da yi wa annabi salati. Ce wannan abun abu biyu ya zo gabanka, nan hanyar shugaba ce, nan shugaba ya ce kar a yi, ka bi nan ɗin duk inda annabi ya faɗa. Ka bi halayen shugaba, ka bi ɗabi'o'in shugaba, wallahi duk burinka sai ya cika. Kuma za ka gane sirrin ranar da kowa ya fashe ya baka kuɗi, rannan za ka ga amfani, rannan za ka ji cewa ashe komai ya yiwu saboda shugaba Muhammadu. Kwancewar tunani ne, ya fi ƙarfin duniya wallahi. Yanzu ka duba mahaukatan kuɗin da ƙasashen duniya suka kwanan nan, gashi nan ana ta nunowa, sun shiga rocket, sun je sama, sun je duniyar wata, kuma sun dawo. A tafiyan nan da dawon nan, in an kashe ma, in an gaya ma mahaukatan kuɗin da aka kashe, ba za ka yadda ba. Da wai kewayen da aka yi, aka je aka taka kan wata aka dawo.
To ya kake ji dangane da shugabanmu da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi? La hawla wala quwwata illa billah. Sai fa da aka shekaru duk ba shekara da shekaru ana ta kera abin da ana zai iya dan shalalleku a sama idawo. To ya kake jin shugabanmu da mahalicci yake cewa wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum? Waye sahibukum din? Muhammadu Rasulullah. Wa ma yandiqu, Allah ne fa ya gaya mar haka. Tun da yake bai taɓa furuci akan son zuciya ba. Tun da in dai ka je magana, Allah ya ce in huwa illa wahyu yuha. Wannan wani irin shugaba ne ba? In dai ya buɗe baki zai magana, Allah ya ce ni zan gaya masa yi magana. Abinda zai faɗa ɗin ni zan ce ce kaza. Ko tambayarsa aka yi, Allah sai ya ce an tambaye ka kaza ko? To ce ne kaza, ce ne kaza. Yas'alunaka anil ahilla. To qul, ba kai zaka fara, ni zan gaya ma abin da zaka fara. Wannan wani irin kasaita ce wannan? Yas'alunaka anil Anfal qul. Din dai kaji an ce yas'alunaka, to qul za ta biyo baya. Eh, abin da zai faɗa ɗin fa Allah ne ki gaya ma. Yanzu akwai wani ofis a fada shugaban ƙasa da fada sarakunanmu. Idan sarki zai je taro, akwai ofis ɗin, akwai sakataren sarki da shi zai rubuta speech ɗin da sarki zai a wurin. Da ya zo ya tsaya, sai a miƙo masa takarda a ce gashi, sai ya karanta. Shugaban ƙasa akwai inda zai je yi jawabi, rubuta masa za a yi a ce gashi. To sayyidul wujud da Allah ne ke rubuta masa. Ya kake ganin wannan mukamin? Eh, shi yake cewa duk abin da zai faɗa ni ne nake gaya masa ya faɗa. Masumi ne malam, bai taɓa laifi ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa mantuwa ba. Saboda haka ‘yan uwa, tafiya tana tafiya. Duk abin da aka yi a doron ƙasar nan da irin martabobinsa da Allah ya nuna, kar fa mu manta cewa kuma fa yake cewa da shi wala sawfa yu'tika rabbuka, ha? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya haƙuri, zan baka. Ya haƙuri dai, ƙara haƙuri ya Rasulallah. Ka yi haƙuri, zan baka ya Rasulallah. Saboda haka lallai ‘yan uwa, babban abin da nake kiran mu, al'amura mu ɗauke su da sauƙi. Duniya tana da wasu irin saddabaru iri-iri, kar mu yadda saddabarun ta ja hankalinmu. Da yawa abubuwa suna zuwa, za ka ga kamar ƙura ta taso, abin zai zama mai tashin hankali, nan ku kawalwainiya ce kur. Wallahi tallahi, dukkanin al'amuran da suka da yawa ba su Allah yake nufi ba, su Allah yake nufi. To in za ka tafi waccan tafiya wacce ba a gaya ma ranar ba, da me za ka tafi? Ka shiga ramin nan, da me ka tafi? In an tambaye ka a kansa, me za ka ci? To ka dinga yi masa salati, soyayyarsa ka dinga neman ta a gurin Allah. Ba available ba ce, sai ya zaɓe ka. Haka ka so shi, girmama shi.
Alamomin sansa su wanzu a tare da kai. Duk wanda ka zauna da shi, kakkai masa sharri, kakkai masa sharri. Shugabanmu alkhairi ne, kuma shugabanmu ya zo duniya don ya amfani da mutanen duniya. Kana da awasansa, to kada kai sharri, kar kai bala'i. Kai wakilin manzon Allah ne a inda kake. Samari, dattijanka biyu suna nan, mahaifiyarka da mahaifinka. Kana so ka samu hasken annabi, je ka bi su, ka je ka share musu hawaye, ka yadda su taka gadon bayanka don su huta, don kai ma gobe ka huta. Ke mace ce, mijinki yana nan, to duk da abin da kike yi na ƙarya ne, sai kin bi wannan mijin naki, za ki samu sirrin annabi. Kai iyayenka suna nan, kai kana ganin ga wani gucin da zaka samu wani abu, ka rabu da wayannan dattijan, ba ruwanka da su, ka shiga uku, ba ka samu sirrin manzo Allah. Lokacin sallah wasa kake da sallah, manhajin annabi, ba ka samu sirrin shugaba. Matarka da ka raba ta da iyayenta, ka sa ta a ƙarƙashinka, kamilu za ta cewa in istausu bin nisa'i khairan. Na gaya muku a ranar hajjin bankwana, ya ce ina so matan da kuka ɗauko daga gidajen mijinsu, ku musu wasiya alheri, ku zama gatansu, kar ku wulaƙanta su, kar ku ci musu mutunci, kar ka keta alfarmarsu. Da gaske san annabi ya shige ka, to a gaya ya kake da iyalinka, wulaƙanta ta kake yi, kuma ka zo waje kana cewa kai da awon san annabi kake yi. Ba haka ba. Shi sa za ka ga dukkanin rijalu waɗanda karansu ya kai tsaiko a cikin samun sirrin annabi, to hanyar da suka bi kenan. Wata mata ta gaya min baki da baki, ta ce Allah ya ba ta dama da ita da mijinta sun zauna a gidan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim isa aka sai wani ƙaton fili, ya ce a gina masa kango. Aka gina, isa a ce sai ba da kuɗi a siyo raguna, ya ce a zuba a ciki. Aka rasa me zai da wannan. Turan nan wani ya zo ya ce, Shehu, matata ta haihu. Ya ce to amfanin tara raguna na ya zo. Ce duk wanda matarsa ta haihu, a je a kama rago a cikin ragunan da nake kiwayatawa a bashi. Saboda shugaba mai taimako ne. A haka ya rayu. Kullum kuɗin da ya wayi gari da su, zai sa ɗan aikensa ya bi gaba ɗayan maƙotansa na dama da na hagu, a tambaye su ko ina za a je a kai kuɗin cefane don maƙotansu. Me yasa? Saboda shugaba ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. To da wannan shine hanyar shugaba malam. Shugaba ba iya magana baki bace malam. Saboda haka mu so annabi Muhammad. So annabi. Arziki ya tabbata a gare mu. Wallahi duka arzikin rayuwar duniya bai wuce wannan. In dai a ce a zamaninmu muna kallon wanda tun da ita so a cikin dukiya yake, ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa kuɗin sun kai da a ce nawa ne ma ba za su irgu ba. Amma aka yi hira da shi, ya ce yanzu ba na jin daɗin komai. Anya ashe kuɗi ba su ne sahun farko ba. In dai kakanmu Alhaji Amin Ɗanta ta yi ce ni yanzu ban na jin daɗin komai, to ai lissafi ya karye kwana. In dai mu a gurinmu muna da daddare ke ta buga goshinka a ƙasa, Kana addu'a, kana addu'a, kai dai Ubangiji ya baka miliyan 1, to ga mai tiriliyon kaza ya ce shi baya jin daɗin komai. To kai taka addu'a me mukamin ta yanzu? Eh? Ya ce ba abin da yake so irin ya cika da imani. Ba abin da yake so irin ya cika da imani. Imanin nan fa shine fa aminu billahi wa rasulihi annabiyul ummi. Isa babu kafa guda ɗaya da Allah ya bari da bai nuna wa ɗan adam ga yadda shugaba yake ba. Eh? Nan fa za ka ji ana inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Eh? Baya duban surorinku. Ko? Me yake duba? Ina duba walakin yanzuru ila qulubikum. Ina duba zuwa zukatan ku wa amalikum da ayyukan ko? To amma kai yanzu ka san zatin Annabi Muhammad, siffar shugaba, eh? Malam, yadda ka duba malaman hadisi yadda suka san waye shugaban nan da abin da suka tace siffofin Annabi ma fasali fasali ake musu. Min annahu sallallahu alaihi wasallam kana azharal lawn. Ka taɓa jin azharal launi? In ka ji an ce azharal launi, da wa ake? Ko an taɓa samun wani balarabe an ce azharal launi? Babu. Duk duniyar nan babu azharal launi sai Annabi. Adda aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwar alwaji, wasi aljabini, kasal lihiyati, tamla'u sadrahu, sawa albadani wa sadri. Shi kadai ne da wannan. In ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1, an ka duba sai ka ga gashi a tsaye amma ba shi da inuwa. Dan fa Allah ya sake jawo hankali ne, kun gan shi fa yadda yake. In yi gumi, in ka ɗauki guminsa, to guminsa ya fi almiski ƙanshi. Guminsa fa. Sai dawo musulmin ta ce na ji alhu fi ɗibina. Ai guminka da kaga ina ɗiba da ka zo ina shafo guminka ina tarawa a kwalaba, a turare nake sawa. In muka samu turaren mu sai mu ɗiga guminka a ciki sai mu girgiza. In muka girgiza shi sai a rasa ina muka samu wannan turaren. In ji ta fa. Saboda haka yan uwa, na tunatar da mu Allah, ina tunatar da mu Allah. Al'amuran rayuwa sun zama abin da suka zama, kuma duka wannan yana bayuwa ne zuwa sheɗan ya zamar da kafan mutane su darje su yi wani gurin can da ba nan ake nema ba. Ba mu so Annabi Muhammad, mu so shi, mu so shi. Ya ce fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Shugaba ne faɗa. Sai muku da Allah. Ji shugaba ya ce ba za Allah ma ba zai izina kai mai imani ba ne sai ka so ni. Kuma san kar ka haɗa ni da kowa. So ne wanda sai ka ƙarewa mace ake annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Malam, an san fassarar wannan? Ya fi ka cancanta da kankin kanka. Malam, wannan ai dogon zance ne. Yanzu dai kai kanka kullum ba maslaha kanka kake so ta fara zuwa ba. To shugaba yana zuwa gurin yanzu duk maslahar da za ta zo kanka ba kanka za ta zo ba, sai ta fara zuwa gurinsa. Yanzu nan kishirwa ta kama ka, in baka sha ruwa ba mutuwa za ka yi. Kana samun ruwa, to abin da za ka yi.
Ka bashi, kai kuma ka haƙura ka mutu. Shine fa agun Allah ka yi daidai. Aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ne gaya mana. A taƙaice, yan uwa, Shehu ya faɗi wani baiti, shi ya kamata mu saka a zuciyarmu a cikin yabansa da Annabi. Yana cewa Muhammadu mahabubi, Muhammadu masnadi. Wannan bahar ilmin hakikati wa bahar ilmin shari'ati ke. Muhammadu mahabubi, Muhammadu masnadi, Muhammadu shuguli fi hayati wala garwa. Ya biyanta da cewa wa mahama qadal hadi fa inni musallim. Duk abin da nake yi, in Annabi yanke hukunci, na yadda. Nisa kaga yadda sahabbai suka zauna tare da shi. Yanzu ba babban sallah ce take fuskanto mu ba? Ai kaga ran da ya tsaya a filin Arfa, tambayar su iya ce, wani gari ne wannan? An samu sahabin da ya ba da ansa? Babu. To ba su san garin ba ne? Eh, ai saurarawa za ka yi. Aulabil mumini ne yake magana, saboda sun ce ai tsato muke canja wa garin su. Ya ce wani wata ne wannan? Aka yi shiru. Ce ba watan Zulhijja ba ne? Sai haka ne, ƙwarai ko ya Rasulallahi, haka ne, shi ne. To nan ya ce ka kafa hujjojin Ubangiji mala, ya dinga zartar da lamari, ga shari'a yadda take, ga yadda za a yi. Ina cewa ma khuzu anni manasikakum. Duk abin da za a yi a aikin hajji, in ba a gona ko koya ba, Allah bai da shi. Ya koya musu yadda za a yi ranar 10 ga wata. Ai an faɗi abin da za a yi ko? A yi ramiyu, a yi naharu, a yi halƙo, a yi tsawafu. To da yake ranar farko ce, wani sai ya fara yin na ƙarshen ba. Sai da ya zo ce ai kai ba haka Annabi ya ce ai ba. Sai a tafi gurin shugaba, ya Rasulallah, ni yadda ka ce a yi ka wannan abu na fara na ƙarshen. Manzo Allah ya ce if'al wala haraj, ce ba komai, na yadda. Allah ya ce ni ma na yadda. Yasa in shugaba bai yadda ba, wallahi Allah ma bai yadda ba. Sahabbai suka ce a wannan ranar duk abin da aka ce sai ya ce yayi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi kenan, in ya yarda Allah ya yarda, shi kenan. Allah ya sa yarda da mu. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Wa'anda ba su taɓa zuwa ziyarar manzon Allah ba, Allah ya kai su. Ka dinga wannan addu'a, ka je kai umra, sannan ka hau abun hawa ka tafi Madinatu, ka je ka ziyarci Annabi Muhammad. Duk abin nan da aka faɗa ma, to ka je makwancinsa kai kallo, ka je ka gani, ka je ka ga yadda duniya take Safa da Marwa a kansa. Saboda ƙarfin ƙasaitarsa. Ya raka dama ka ɗauka baka san yarukan duniya ba ma, sai a nan baƙaƙe da farare da jajaye da manyan masu babban halitta da ƙanana ƙanana da shiga kurum. Yanzu ma da nake magana nan, ana nan ana layi na assalamu alaika ya Rasulullah da ake ta yi kenan. Wannan layin ba za a daina ba har kiyama. Ka je za ka ƙara ganin wani mashhadin da shi kuma ma ba zai faɗi ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Yan uwa, mu yi shagalta da yawan salati ga Annabi, mu dinga bin al'amura sannu sannu, kada mu dinga yin jafa'i.
Al'amura in sun zo mu bi su akan manhajin annabi. Tun daga gidanka ka fara yin garkuwa da shugaba, to komai zai yi ƙwarai. Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana muhabbarsa, Allah ƙara mana ganin girmansa. Allah duk masifar zamani Allah ya samu manta da ita. Ɗan adam ba shi da wani makoma kyakkyawa sai ba annabi. Allah ne gaya mana wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum ko lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Qur'ani ne fa malam, Qur'ani ne fa. Su annabawan nan fa dukkaninsu wanda su zamanin su ya wuce, Allah ya yi musu magana ce to ku ga ku matsayin annabawa an ba ku tafi da sako da hikima. To idan annabi na ya zo, sun mace akum rasul, idan kasaitaccen annabi na ya zo, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, lallai za ku sauka daga mukamin annabtarku ku dawo ku zama sahabbansa a cikin littafin Allah ba. Annabawa suka ce eh, a ƙararna mun yadda in shugaba Muhammadu ya zo to mu ba annabawa ba ne. A aqarrartum wa akhadhtum ala zalikum isri. Ko? Ce mun yadda. Rabbul izzati ce fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ku shaida, ni ma ku sa ku kawo min in shaida, in buga stamp cewa idan shugaba za ku sauka, kuma ya san ba zai bayyana suna nan ba. Ko ba yake aiko su baki ba ne? To ya san kowane da zamaninsa, amma saboda ya girgiza duniya ya nuna musu waye shugaba. Saboda haka mu so annabi, so shi da kyau, dinga yi masa salati, mu dinga jin sa a cikin zuciyarmu. Wannan ramin zuciyar nan icika dab da sansa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya sa mu cika da imani, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya sa mu so masoyansa, mu so garin da yake, mu so makwancinsa, mu so ahalin gidansa, jikokinsa mu so su, ahalul kisa'i mu so su. Dama sansa ina ɗamfara da abubuwa da yawa. Yanzu ka ga ahalul ƙur'ani, waɗannan kitatuman mahaddatan ƙur'anin nan, ina daga alamar san annabi ka ji kana son su. Kar ka wulaƙanta hafizin ƙur'ani, kar ka wulaƙanta wanda wannan hafizul ƙur'ani ne. Billahi kai wasa da shi to ka saba wa shugaba. Ka girmama su, ka girmama su. In ka gan su ka ɗauko wani abu ma ka ba su, saboda abin da suke wannan banda walittaka ba abin da zai Allah ya sa maka wannan littafin a kanka. Sirrin shugaba ne. To abin yana da rassa da yawa, ko a ce wannan jikan manzon Allah ne, sharifi ne, ki girmama shi. Wannan yana cikin ahalul baiti, ka girmama shi, ka so su. Wa bi ahalil abai anta aliyun hasanun wal husayn wa zahara. Wa'annan biyar ɗin ba kamar su. Ka so matan annabi, ka so sahabbansa. Duk wanda ka ji masoyin annabi ne ka so shi, ka so shi. Shi wannan arzikin da kake ta faɗi tashi a cikinsa za ka iya yin komai, to ka saba wa Allah. Shi wannan arziki Allah zai baka shi, zai baka. Dan kamilu zati yayi bayani, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Agun ashafa na faɗa yi Kwana 40 randa wannan ruwan maniyin ya shiga cikin mahaifa. Shugaba ya ce kwana 40 zai yi cif ina ruwan maniyi, sai ya rikida randa kwana 40 da kwana 1 sai ya koma gudan jini. Wannan duk karatun likitocin duniyar nan sun san shi. Ko? Dama mai ruwayar hadisin cewa i haddasa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa huwa sadiqul masduq. Domin abin da ya faɗa ɗin mu ba mu san wannan abin ba. Sai an zo wannan shekaru 2026, a wannan lokuta ne ake da abin leƙawa a gano kayan da suke cikin cikin mace ko? Amma a wancan lokacin biro ma babu. Yana zaune ne yake gaya musu ilimin faki. Yake cewa shi wannan maniyin in ya shiga kwana 40 yake yi, sai ya rikida, sai ya koma gudan jini. In yi wannan gudan jinin haka zai ta zama a gudan jini sai ya kwan 40, sai ya rikida, sai ya koma tsoka. 40 40 guda uku, nawa kenan? Ba 120 kenan ba? To 120 days kenan, kwana 120. Ka je ka tambayi likitoci, ka tambaye su ya ɗan jinjiri yake in ya kwana 120 a cikin babarsa. Saboda ilimin shugaba, malam, a nan ya zubar da likitocin duniya kuma. Komai madubinsu na likita ba za su gano ɗaya matattakalar da ya hau ba, amma dai suna ganin wannan. Za a iya scanning idan ya kwana 120 ɗin nan. To yanzu ga EDD ma, lokacin haihuwarki, date ɗin da za ki haihu. Ana tunanin a iya ariyar wannan kwanaki za ki haihu. Amma ai kaga shugaba a wannan hadisin, ai sai ya hau da mutane kuma wata matattakalar da duk likitan duniya ya sauko ƙasa. Ya ce, "Summa yursalu ilaihil malak." Wane likita ne zai gano nan kuma? Manzo Allah ya ce in mala'ika izo ran da ikwana 120, sai ya fayin fuku fihin ruha. To daga nan za a tambayi ita mai cikin, kina jin motsi a cikin ki ko ba kya ji? Daga nan za a fara tambaya, domin daga nan kamilu zati ya ce summa yursalu ilaihil malak. Sai a aiko mala'ika, fayin fuku fihin ruha, sai ya busa masa rai. To idan ya busa masa rai zai fara motsi a cikin cikin. To idan aka busa masa rai, daga nan shugaba ya kuma hawa wata matattakalar, sai a nan sai a umarce shi ya rubuta kalma guda huɗu. Bi katabi rizqihi. Kaji wanda za a fara rubutawa. Yasa ko an zo ana rabo ba sai ka miƙa hannu ba. Bar hannunka. Wallahi za ka samu. In ka ga baka samu ba, to ko tashi kai ba za ka samu ba. Ko ba haka ba? Eh, ka ba a hankali. Manzo Allah ya faɗa. Yu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi. A rubuta arzikinka. Arzikinka za ka samu. Wannan gaggawar da kake duk mushkilar ka ce kurin. Amma wallahi za ka samu. Za ka samu. Na taɓa gaya wa 'yan uwa, wata rana mun yi irin karatu irin wannan, ko da wani ɗan uwa ne ya zo muka zauna haka, muka yi ta zancen Ubangiji, muka yi ta zancen Ubangiji, muka yi ta zancen sha'anin shugaba da abubuwa na ajaibu na Ubangiji. To malam, da daddare ke na tafi na kwanta. Malam, a lokacin nan sai hadiri ya haɗu wajen kamar ƙarfe 10 na dare. Gari an ɗauke wuta, ga ƙura ta taso, ga hadari ina walƙiya a sama. Wancan zantuka da muka dinga yi da abokina, malam, ba sai na dinga tunanin, to yanzu ga duhu, ga hadari, ga walƙiya, ga ƙura, kuma ɗazu mun yi zancen Ubangiji, mun ce Allah mai iko ne akan komai. To kuma yanzu ko sisi ba ni da shi. Yanzu ina cikin ikon Allah ya iya ban kuɗi yanzu? Wallahi wata shekara ce haka ne wannan tunanin.
Dare ya yi fa, ga ƙura, ga wato walƙiya ake ta yi a sama. To kuma ɗazu mun yi a cikin na Ubangiji, kuma yanzu ko sisi ba ni da shi. Na ce to yanzu yana daga cikin inna Allah ala kulli shay'in qadir, kamar yanzu a duhun nan Allah ya ban kuɗi. Ya zuciyata ta ce tun da ya ce shi mai iko ne akan komai, ai zai iya ba. To sai na ce to kamar ta iyaya, kamar ta yaya? To nan kuma shine gararin kuma. Da na yi haƙuri ban ce kamar ta yaya ɗin ba, shi kenan. To amma ai dole ni ɗan adam ne ai ko yanzu kamar ta wani sam ta wace hanyar za a ba, ga duhun nan, ga ta ina, to ga hadari kuma, shi kenan. Sai in ce to kaman ta wani mutum ya zo ban wani abu, to kiro zai taho, sai in ga wannan hanyar ba ta yi ba. To kaman ta in ga kuɗi sun faɗo yanzu nan kuma ba a yin haka, ran nan ɗakin ma ba zai kwanta ba kenan, sai dai in fito. Na ta kawai dai haka kurin zuciyata ta dinga wani shawagi kurum. To ƙarshe dai kawai ke na saki wannan zance, na kama yi wa Annabi salati. Ai malam, ana walƙiyan nan sai kurin sai wani yaro ya shigo, salamu alaikum, wai ana sallama a wannan ruwan. Sai na ce to shikenan, sai na fito, walƙiyar tana wulƙowa ga iska. Na fito, ina fitowa sai na ga wani bawan Allah ne. To na san shi, mun daɗe ba mu haɗu ba. Yana gani na sai ce dan Allah kai mun afuwa, na fito da kai a cikin wannan yanayi, kai mun afuwa. Na ce ba komai wallahi. Ya ce abin da ya sa na zo gurinka, ina kwance ne a gida, a satin nan mun kwanta da yaro na a asibiti, yaron nan duk jari na gaba ɗaya ya ƙare a kansa wallahi, ba da ko sisi yanzu, kuma yaron ya rasu. To kuma yanzu a daren nan na wayi gari ko sisin kwabo ban da shi, shine na tuna da kai na ce yanzu ka taimaka mu. Da gaji ya ce to wannan karatu ya fi ƙarfi na kuma. Ce wannan ban san me ake nufi da wannan ba. To sai na ce da shi abin da za a yi, abin da za a yi, kaga yanzu ana cikin wannan yanayi, amma ina so gobe ƙarfe 7 ka zo zan baka kuɗi. Har sai durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa ine mun godiya. Zuciya ta yi daga can baya tana jin tana cewa to a ina za ka samu ka bai. Ya dinga godiya. Na ce kar ka fasa, ƙarfe 7 ka zo zan baka wani abu. Ya yi murna kamar ma na bashi kuɗin ma, saboda ban san bala'in da ya koro shi ba malam. Na ce ka zo goben Allah yadda zan baka abu mai yawa zan baka. Shikenan muka yi sallama, na ɗan taka masa, na taka matattakalan gida can zawiya, duk wanda ya taɓa zuwa ya san akwai wata matattakala. To ƙafata tana kan wannan matattakalar, kawai sai na ji wani yana kira na kuma. Ce na gode Allah da ya sa ina zuwa na ganka, tunaninka nake a raina, kuma ga walƙiya ga hadari, ban san ta ina zan ganka ba. Shi wannan mai nema tuni ya je bakin titi. Sai wannan ya ce to saboda hadarin nan, saboda kaza, sai dai gobe da safe zan zo, amma yanzu malam unguwar nan he ban 100,000. An samu kuɗin wancan ko ba a samu ba? Shikenan sai nace a to ai tunda haka ne ma bari in je bakin titi in dan su siyo kayan da ake buƙata gobe. Ai ban yi taku 40 ba sai wani ya bani 30,000 kuma wani ya ban 10, Wani ya ban 5, na je siyan magani, wani isai maganin, wani ya ban 10. Tun ban gane me ake ba sai na dawo hankali na kuma. Na komo gida na ɗau carbi na fara astaghfirullah, astaghfirullah. Ai billahi lazi da gari ya waye a nan aka buɗe ƙofar ƙara kawo kuɗin kuma. A wannan zazar dai ni ban san ma me nake kashewa ba. Aikin Allah ne. To wannan bi katabi rizqihi da shugaba ya faɗa, to wannan babu kokonto a cikinta. Arzikinka an rubuta shi ma an gama. An rubuta. In ba a rubuta ma ba wallahi yanzu ba za a ganka ba. To shikenan za a rubuta arzikinka. Shugaba ya ce wa ajalihi, da date ɗin da kuma a ran nan za ka hau makara a gindaya ka a ce Allahu Akbar a kanka. Shi ma a ran nan za a rubuta. Sannan sai a rubuta washi iyun an mutum ya mutum wuta zai tafi ko kuma ɗan aljanna ne. To shi kenan. To saboda haka kar ka damu da komai, ka damu da lamarin Allah. Lamarin shugaba i zama shine a cikin zuciyarka. Alkhairi shi ka kulle a cikin zuciyarka, ka manta da komai, ka manta da wasa. Idan ka manta da wannan, za ka samu duk abin da kake nema. Allah ya ba mu san manzani, ya ba mu imani da shi. Ina gaishe ku a kowace shekara, ina kuma fatan alkhairi ga dukkanin ahalin wannan gari. Da yawa na san akwai wanda bara mun zauna da su, bana wasu kuma sun tafi zuwa rahama Allah. Ina roƙon Allah ya sanya wannan zaman namu ya zama fidda'i a gare su. Akwai waɗanda watakila suna can a kwance ba su da lafiya. An faɗi limamin samu naka shi ma ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Duka Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya. Mata waɗanda suke neman mazan aure Allah ka ba su. Mazan da suke neman iyalai masu albarka Allah ka ba su. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Halin da ƙasar mu take ciki Allah ka fitar da mu. Allah ka ba mu makoma kyakkyawa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu wanda su tafi aikin hajji Allah kai su lafiya. Allah ya damar da su gida lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makaranta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta.